حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan yammaci na daren Litinin, ranar Lahadi, 18 ga watan Jumada al'akhira, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1434, wanda yake daidai da 28 ga watan huɗu a shekara ta 2013 a lissafin miladiyya. Kuma ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya da Shekul Islam Ibn Taimiyya. Yau za mu yi darasinmu na 39 a wannan littafi. Makon da ya gabata mun tsaya inda Shekul Islam Ibn Taimiyya ya kawo mana ayatu almuwala, wadda dai Rafida suna kiranta ayatul walaya ko ayatul wilaya suke cewa. A wannan aya da take Suratu Al-Ma'ida, wadda asalinta Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ita ne domin hanin muminai wani abu da kuma umartar su da wani abu ta wani ɓangare din. A makon da ya gabata mun karanta abin da Malam Ibn Taymiyyah ya kawo mana dangane da hadithin Jabir, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ambata cewa la yadkhulu an-nara ahadun baya'a tahta shajara, babu wani mutum ɗaya wanda ya yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin bishiyan nan, wato ranar bai'atul Ridwan, wanda zai shiga wuta. Kuma ya kawo mana maganar Allah Maɗaukaki dangane da cewa ya karɓi tuba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da muhajirun da al'ansar. Ayoyi ne da yake jero mana da suke tabbatar da matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman manya-manya daga cikinsu, as-sabiqun al-awwalun, al-muhajiruna wal ansar. To a ƙarƙashin wannan ne har yanzu ya kawo mana ayar da take wajibta lalle mu so waɗannan bayin Allah, kuma cewa su ma a junansu masu son juna ne. Sai ya kawo mana wannan aya a nan, ko in ce ayoyi. Allah nan ne kuma inda za mu tashi ko inda yake cewa fa athbata al-muwalata bainahum wa qala lil mu'minin, kuma Allah madauki ya ce wa mu'minai: ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya jero su ne domin wannan manufa. Kuma in kana so ka fahimci don me aka saukar da su, ko kuma duk wani hukunci da za ka fitar a waɗannan ayoyi, to ka haɗa su lokaci guda ka karanta su, za ka fahimci me Allah maɗauki ya saukar da ayoyin domin su, kuma sannan ka fidda abin da za ka fitar na hukunci. Ya ce ila ƙauli, har dai inda ya kawo wannan ayoyi inda na kai su har na karanta baki ɗaya.
Sannan ya ce wa qala ta'ala, Allah madauki yana cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Su muminai maza da muminai mata, sashen su majibinta sashe ne, masu son sashe ne, masu taimakon sashe ne. Sai ce fa athbata al muwalata bainahum. Mun lura waɗannan ayoyi a cikinsu Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da jibintar juna tsakanin muminai, cewa masu son juna ne, masu taimakon juna ne. Wa amarahum bi muwalatihim, kuma ya umarci muminai su jibinci yan uwansu muminai, musamman kuma muminan da yake wajibi a jibince su, a so su, a ƙaunace su, a kuma sannan a taimake su. Su ne muminan farko, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ke cewa warrafidatu tatabarra'u minhum wala tatawallahum. Rafidawa ko shi'a suna barranta da kansu daga waɗannan salihan bayi waɗanda Allah yake yabo, almuhajiruna wal ansar. Suna cewa dukkaninsu bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk sun kafirta sai mutum uku ko kaɗan haka. Wannan dai duk kun san shi. Wala tatawallahum, kuma ba sa jibinta su, ba sa sa su cikin waɗanda suke so. Sai ce wa aslul muwalati mahabba, asalin muwala, abinda ake da muwala shine almahabba, ƙauna da soyayya da taimako. Wa aslul mu'adati al-bughd, asalin kuma mu'ada, ka zama abokin gaba, shine ka samu ƙiyayya, wato ka ƙi mutum, akwai ƙiyayya tsakaninka da shi. To sai ce wa hum, su ku waɗannan rafida shi'a kenan, yubghidunahum wa la yuhibbunahum, suna ƙin su, ma'ana suna ƙin waɗannan mutane da aka ce mu so su, suna ƙin waɗannan mutane da aka ce mu jibince su, suna ƙin waɗannan mutane da aka ce mu taimake su. Wala yuhibbunahum, kuma ba sa son su. To shine ya ci gaba yake cewa wa qad wada'a ba'd al-kadhabin hadithan muftara, wasu maƙaryata sun ƙirƙiro wani hadisi na ƙarya, anna hadhihi al-aya, cewa wannan ayar nazalat fi aliyin, ta sauka ne dangane da Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, lamma tasaddaqa bi khatamihi fi salah, yayin da yayi sadaka da zobensa a lokacin yana cikin sallah. To Malam Ibn Taymiyyah ya ce wa hadha kadhibun bi ijma'i ahli al-ilmi bin naqli, wannan ƙarya ce a gun dukkan malamai ma'abuta ilimin riwaya, shine bin naqli. Duk malaman ilimin riwaya sun san wannan zancen ƙarya ne. Wa kadhibuhu bayyinun min wujuhin kathira, ƙaryar wannan da'awar a bayyane take ta fuskoki da yawa. Malam Ibn Taymiyyah ba nan ya so ya tattauna wannan matsalar ba, ya tattauna ta can gaba, tsakaninmu da ita akwai nisa sosai, wajen shafi ɗaruruwa, za mu zo kanta insha Allah. Asalin abin da yasa ya kawo wannan gun ko kawo wannan ayar a nan ba dan ya tattauna ta ne akan matsalar cewa shi'a sun yi amfani da ita wajen a tabbatar da imamancin Ali ba. Ya kawo ta ne kawai don bayanin cewa muminai masu son junansu ne, masu jibintar junansu, kuma Allah ya umarce mu mu jibinci waɗancan bayan Allah. Amma kamar yadda mun san malamin Ibn Taymiyyah da ilimi ya masa yawa, ko in ce yana da shi da yawa, duk inda ya zo baya kasa faɗin wani abu da zai zo daga baya kuma ya sake ambatarsa saboda muhimmancinsa a can ɗin. Zai zo nan gaba ya bayani a inda shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli ya yi amfani da wannan ayar wajen jero dalilai da suke nuna wajibcin cewa Ali ne khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, radiyallahu ta'ala an Ali wa an jami'i ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Zai kawo wannan ayar, za ta zo kuma za mu ga raddin da martanin da Ibn Taymiyyah zai masa mai faɗi kuma mai gamsarwa, a ba sai an bashe shi nan ba, duk da dai la'alla tsakaninmu da shi nan zai fi shekara fiye da ɗaya kafin mu zo kan wannan wurin, saboda yadda tafiyar ta mu take wajen karatun littafin ba za mu zo wurin ba nan da wajen shafi 105 da wani abu a wannan littafin da ke hannuna, za mu daɗe ba mu zo ba. Amma dai asali abin da dama malamai suke ambatawa dangane da wannan aya, su a wurin malaman shi'a sun bayyana cewa wannan ayar Ita ce aya mafi girma duk cikin Alƙur'ani. Na sha gaya mana ko? Duk cikin Alƙur'ani babu ayar da take da ƙarfi wajen nuna khalifanci da shugabancin Ali irin wannan ayar. Mun ji dai lafazinta ko? Wanda Allah maɗauki ke cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Suka ce wannan ayar babu ayar da ta kai ta nuna da kuma tabbatar da khalifancin Ali ibn Abi Talib a Qur'ani baki ɗaya. Malaman su da yawa sun faɗi wannan. Daga cikin su akwai At-Tusi a cikin At-Tibyan. A wannan aya a haƙiƙanin gaskiya su abin da suke hujja da ita ko suke hujja da shi daga wannan ayar shine sababin nuzulin ayar, ba ita lafazin ayar ba. Kun fahimci abin? Lafazin ayar innama waliyukum, kawai abin jibintar ku wanda ya kamata ko wajibi ne ya zama shine abin son ku, abin da za ku jibinta shine Allahu wa rasuluhu wallazina amanu. Sannan allazina amanu din sai siffanta su, allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, su ne waɗanda su muminan kenan, su ne masu tsaye da sallah, tsaye da sallah, kuma suna ba da zakka, kuma suna ƙasƙantar da kai, shine wa hum raki'un. Ma'anar ruku'u a nan shine al-khudu, tunda an riga an faɗi maganar sallah kafin a faɗi zakka. Don haka wannan wa hum raki'un yana magana ne akan khudu'i, kamar da za mu zo mu ji, ko mun bari nan gaba za mu ji shi a lokacin za mu karanta wancan wuri da faɗinsa. To su suna fassara ta yadda suke cewa, suna cewa innama waliyukumullahu, duk da dai ba sa ƙarfafa maganar Allahu wa rasuluhu a nan, amma suna hararo iya ma'anar innama. Mai ma'anar innama? Innama adatu hasrin. Mai adatu hasr? Harafi ne da ake amfani da shi don taƙaita hukunci lil mazkuri wa nafihu anil maskuti anhu. Shine ma'anan alhasr. A taƙaita hukunci akan abin da aka faɗa shi kaɗai, a kore shi daga wanda ba a ambata ba. Ma'ana kamar yadda Bahaushe ke cewa kawai, in ka ce abu kaza kawai shi kaɗai ne, ma'ana ai ba wani banda shi kenan. To shine ma'anar innama. Innama waliyukum, ai wanda kawai zai zama waliyinku. To a nan sai suka fassara waliyin ba wai abin so abin jibinta ba, sai suka ce abin nufi a nan waliyi ana nufin wanda ya fi cancantar komai a kanku, wanda yake shugabanku, mai cancantar shugabanci. Suka fassara a lafazin wilaya ko walaya a nan suke nufin wilaya ake nufi, cewa shugabanci ake nufi. Duk da malaman luga suna itilaƙin wannan akan wannan, amma mashhurin maganar malaman luga in an ce alwalaya ita ce jibinta da soyayya da ƙauna da taimako. Wilaya kuma shine imama da sulɗa da shugabanci. Az-Zajjaj yana cewa yutlaqu hadha ala hadha, ma'ana hatta alwalaya din tana zuwa da kasra. Wannan ba matsala, ba shine rikicin ba. Amma su abin da suke fassarawa dai shine innama waliyukum, ai shugabanku kawai. To kaga kenan za a ce wa? Sai a ce Allahu wa rasuluhu, Allah da manzon Allah, wallazina amanu. To sai suka ce wallazina amanu ɗin nan jam'i ne kuma, amma Ali kawai ake nufi, shi kawai ake nufi. Saboda me? Saboda suka ce ana amfani da sababin nuzulin ayar ne. Me ya sababin da yasa aka saukar da wannan aya? Shi za a kalla, ba wai siyakin ayar ba. Shi da abin da Allah maɗauki ya faɗa, abin jibinta, abin son ku shine Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai. Muminan nan kuma siffarsu ita ce kaza. To me yasa suka takaita wannan abu kuma ga Ali radiyallahu ta'ala an? Sun ce abin da yasa shine an ruwaito, sun ce wai malaman tafsiri duka sun yi ijma'i.
Sun yi ijma'i, haka suka yi da'awar cewa ijma'i ne, kamar yadda Abdul Hussein Sharafuddin ya faɗa a cikin Al-Muraja'at, muraja'a ta 12, yake cewa malaman tafsiri kakaf sun yi ijma'i. In aka ce ijma'i fa, ba mutum ɗaya da ya saba, shine ake nufi da ijma'i. Mun gane wannan? Sun yi ijma'i cewa wannan ayar an saukar da ita ne dangane da Ali radiyallahu ta'ala anhu. Me aka saukar? Wai wata rana Ali radiyallahu ta'ala an yana sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani almajiri ya zo bara. Da ya zo bara, ya yi roƙo, ya yi roƙo, ba wanda ya bashi komai. Sai ya zo gun Ali, lokacin Ali kuma yana cikin ruku'u, yana sallarsa, yana cikin ruku'u. Sai Ali radiyallahu ta'ala anhu sai ya zare zobe da yake hannunsa, sai haka ya miƙa masa, shi kuma yana cikin ruku'u. To sai suka ce wannan abun da aka saukar, ai wannan abun shine dalilin saukar da wannan aya. Asalin abin da yasa aka saukar da wannan aya shine a tabbatar da Aliyu bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu shine wannan almu'minuna wanda a fassarar su suka ce abin da ake nufi alladhina yuqimuna salata, su ne masu tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata wa hum raki'una, kuma suna ba da zakka. Suka ce wannan wawun wawul hali ce, ai ma'ana suna ba da zakkarsu ne alhali suna cikin ruku'u. Ma'ana kaga Ali kenan da shi ake, shine yana cikin ruku'u ya zari zobe ya miƙa. Don haka kwata-kwata zancen ayar akan haka aka saukar da ita. Kun fahimci dalilin nasu ko yadda suke gani? To amma hakikanin gaskiya ba haka ba ne. Na farko, wannan kissar ƙarya ce, ba a yi ta ba. Isnadin ta gaba ɗayansa ba ko ɗaya da ya tsira, duk da'ifai ne, daga da'ifun jiddan sai mawdu'i sai da'ifi. At-Tabarani ya ruwaito riwaya takwas da suke maganar wannan. To matsalar su masu bin wannan hanya ta Shi'a, Allah maɗauki ya shirye su, a abin da suke ɗauka duk lokacin da suke magana, in suna so su kafa hujja ga malaman sunna, sai su ce ai gashi nan an faɗa a littafi kaza, an faɗa a littafi kaza, an faɗa a littafi kaza, duba littafi kaza, duba littafi kaza. Shi jahili in ya tashi yana karatu kuma bai san turuqul istidlal ba, bai san me ake kafa hujja da shi ba, sai ce ai sun kawo musu hujjoji ma har da littafi kaza da littafi kaza da littafi kaza, ba a je littafi kaza din an buɗe an ga abin da yake ciki ba. Mun gane wannan? Ko da kuma an ambata, su abin da suke kallo kawai ai dai an ambaci abin a cikin littafin, ba ruwansu da cewa abin shi wanda ya kawo din ma ya ingantar ko bai inganta abin ba. Kan misali, wani da na gan shi ya rubutu akan wannan matsalar daga cikinsu, ya kawo, da ya fara kawowa waɗanda ya kawo, sai fara kawo Ibn Kathir. Shi kuma Ibn Kathir yana cikin waɗanda suka ma bayyana ƙuru-ƙuru cewa wannan riwayoyin la yasihu shay'un min asanidiha, babu abu ɗaya da babu wani isnadi ɗaya nasu da ya inganta. Yana nan a cikin Ibn Kathir ɗin. To ba za a ɗauko wannan ɗin sai a ce ai akwai dai a ciki. To galibi akwai abin tausayi a irin wannan abin, za ka tausaya wa mutum, saboda ina cewa tausayi ba ina nufin malaman manyan ba da suka rubuta istidlalin wannan, amma waɗanda suke karantawar ake yaudarar su da cewa akwai dalili a irin waɗannan abubuwa ɗin. Saboda galibi za ga dama ba su san harkar karatu ba, ba su san harkar karatu ko kuma hanyar da ake kafa hujja ba. Da me ake kafa hujja? Da abin da baya ɗaukar wani abu, musamman a babin usuluddin ba a kafa hujja da abin da sai an je an yi istinbatin wani abu shi da kansa baya nuna abun. Me nake nufi a nan? Akwai abin da malamai zaka ji suna cewa nassi muhkam da kuma nassi mene? Mutashabih. Kun ji ana cewa al-muhkam wal mutashabih ko? Yawa, menene muhkam wal mutashabih? Muhkam shine duk dalilin da ko aya ko hadisi wadda baya ɗaukar wata ma'ana kuma yana nuni zuwa ga hukuncin da yake nufi ba tare da an nemo wani dalili daga waje ba, ya bayyana ƙuruƙurun abin da yake nufi. Wannan abun malamai shi ake nufi da muhkam. Mutashabih kuma Shine nassin da yake ɗaukar ma'anoni da yawa kuma bai nuna muradinsa ba sai an yi amfani da wasu abubuwan daga bayan an rarraba. Kun gane wani abu? In muka bi wannan ta'arifin, wannan ayar muhkama ce a babin tabbatar da shugabancin Ali ko kuma mutashabiha ce? Mutashabiha ce. At-Tusi wanda nake faɗi ɗazu a littafinsa At-Tibyan ya kawo magana akan wannan muhkam ɗin, yace duk abin da yake muhkam, abin da ake nufi da muhkam shine duk abin da yake dalla alal murad min ghairi dalilin yaktarinu bihi. Duk abin da yake dullu alal murad yana nuni zuwa ga manufar dalilin maganar ba tare da an yi amfani da wani dalilin daga waje ba, shi ne ake nufi da muhkam, in ji At-Tusi a cikin littafinsa At-Tibyan. Kaga ashe kenan ya yadda da cewa muhkam daban da mutashabih. Kuma in muka ɗauko wannan ayar muka ɗora ta a wannan ma'aunin, kamar yadda na tambaye kuka faɗa, wannan ayar mutashabiha ce ba muhkama ba. Misali, don ku ƙara fahimtar bambanci tsakanin muhkam da mutashabih, su a aƙidar Shi'a imamancin Ali ibn Abi Talib, ma'ana kasancewar Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da wani ya shiga tsakani ba, sun ce matsayin wannan aƙidar matsayinta ɗaya da nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bal suka ce ba wai iya nubuwati Muhammadin ba sallallahu alaihi wasallam, a'a, matsayinsu ɗaya da uluhiyatullahi ta'ala. Ma'an kar ku ce wai an ce ana nufin Ali Allah, ba shi suke nufi a nan ba, yawwa, ba shi kuma nake nufi ba. Abin da suke nufi girman matsalar khalifancin Ali, to girmansa irin girman annabcin annabi ne, hakanan kuma girmansa a addini irin girman cewa Allah shine abin bauta. Kun gane abin? Ma'ana kamar yadda Allah tabbas shine abin bauta shi kadai, kuma manzon Allah Muhammad dan Abdullahi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayansa kuma babu wani manzo. To haka mas'alar khalifancin Aliyu ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam, girmanta da mahimmancinta a addinin musulunci irin waɗancan ne guda biyu. Kaga in haka ne kuwa, dalilin da ya tabbatar da wannan guda biyu, haka ya kamata a samu dalilin da zai tabbatar da wannan shi kansa. Kun gane? Yanzu in an tambayi kowa daga cikin mu anan, duk musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala tarafi lisanihi, da ka tambaye shi menene mafi girman kalma a musulunci, dama wannan kalmar zai faɗa. Kuma wace kalma ce tafi komai dalili a duniya? Ita ce la ilaha illallah. Babu kalmar da take tafi komai girman dalili da tabbata a Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Alqur'ani akwai la ilaha illallah ƙuru-ƙuru, ba buƙatar tafsiri sai ka haɗo ko sababin nuzul ko ka ɗauko wata riwaya sannan ka ce nan Allah ake nufi, to ashe shi ne ilahi, to ashe kaza. Babu ko? Allah maɗauki ya gaya mana fa'alam annahu la ilaha illallah, ko ƙuru-ƙuru wannan take. Sannan ya faɗi a cikin ayatul kursi, Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Allah shine wanda babu abin bauta da cancanta sai shi. Kaga la ilaha illallah nan baka buƙatar sai kayi gauraye, kayi yawo, kayi kwatance, ka nemo sababin nuzul sannan ka tabbatar da la ilaha illallah. Uluhiyatullahi thabitatun bi hadhihi al-adillati an-nasi'ati al-jaliyati al-wadiha. Ko tabbatar wato uluhiyar Allah ta tabbata da wannan dalilai kuru-kuru ga suna a Qur'ani, baka buƙatar ma ka ɓata lokaci a kansu. Haka nan in ka zo kan manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma kuru-kuru yake. Gashi nan suratul Fath, Muhammadur Rasulullah, shi ma gashi nan Muhammad Rasulullahi ne, manzo ne na Allah, mubtada ne da khabar, an gama. Ba wata jumla ce sai ka je ƙarshe ka nemo cikonta ba ko? Muhammadun mubtada, Rasulullahi khabar, an gama jumla. Kun fahimci abin? Yawwa. To sai mu zo kan Imamatu Ali, khalifancin Ali radiyallahu ta'ala anhu. A cikin Alƙur'anin nan, ko in ce mu ɗauko wannan ayar da suka ce babu ayar da ta kai ta dalili ƙuru-ƙuru ko ƙarfi akan khalifancin Aliyu, wannan ayar babu wadda ya kai ta. Mu duba cikinta, akwai sunan Ali a ciki? Babu. Akwai sunan imama ko khilafa a ciki? Babu. Me ya kawo su a yawace yawacen neman dalilin suka shigo suka kama wannan aya suka makalkale? Kafin sababin nuzulin da ma lafazin waliyun ne, sai aka yi yawo kuma aka nemo sababin nuzulin, aka ce to ai gashi, ai gashi, ai gashi. To sababin nuzulin ƙarya ne. Yanzu sai mu komo kan nassin ayar mu gani, mu aje sababin nuzuli babu shi. In ka ɗauko isnadin kowanne ɗaya ɗaya ɗaya, riwayoyi suna da yawa, duk an ambata, ba mu ce babu a cikin littafan sunna ba, amma malaman sunnan da suka kawo sun kawo a matsayin riwaya ne irin yadda kake samun riwayoyi wasu ingantattu wasu ba ingantattu ba. Da suka ruwaito cewa suka a'a wannan riwayar bata inganta ba, har ma za a faɗi sunan wanda ya ƙirƙiro riwayar. A wata riwayar za a ce wane shine ya ƙirƙiro wannan hadisin ya sa shi a nan gurin. Kaga ai mun warke, don haka maganar ƙarya ce. Lafazin ayar kenan za a koma. Lafazin aya babu sunan Ali a ciki, babu sunan wilaya, ma'ana babu zancen khilafa. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Ita ce Allah madauki ke magana nan, kuma yana maganar walittaka ta jibinta, ta soyayya, ta taimako. Baya maganar shugabanci, ba ita ake magana ba. Saboda me? In ka koma siyakin ayoyin baki ɗayansu ka jero, shi yasa na karanto mana su ɗazu baki ɗaya. Allah ne yake gaya mana, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Kada ku riƙi Yahudawa da Kiristoci a matsayin waliyai, abin so, abin ƙauna, abin jibinta, abin neman taimako. A cikin ku wanda duk ya jibince su to yana cikin su. Allah baya shiryar da waɗanda suke azzalumai. Za ka ga waɗanda a cikin zukatansu akwai wata cuta ko ciwo, suna gaggawar su shiga jikin waɗannan mutane wai kada wata musifa ta same su. Allah maɗauki ya ce to Allah ya kusa ya zo da wani buɗi ko wani lamari daga gare shi, sai su wayi gari suna nadama akan abin da suka kasance suna aikatawa. Sannan Allah Maɗaukaki ya ce ya ku waɗanda suka yi imani kai, suna cewa yanzu waɗannan da suke rantsuwa matuƙar rantsuwarsu suna cewa suna cikinku, ai ayyukansu sun ɓaci kuma sun waye gari masu hasara. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, a cikin ku duk mutumin da ya yi ridda ya bar addininsa, to Allah ya kusa ya zo da ko zai zo da wasu mutanen waɗanda yana son su, su kuma suna son shi, masu ƙanƙar da kai ne ga muminai, masu girma ne, masu izza da buwaya akan kafirai, suna yaƙi fi sabilillahi, ba sa tsoron zargin mai zargi. Wannan kuma falala ce ta Allah, Allah kuma mai yalwatacciyar falala ce kuma mai ilimi. Kawai wanda ya cancanta ya zama abin da za ku so shi, ku ƙaunace shi, ku jibince shi, shine Allah da manzansa da muminai. Muminan nan siffarsu ita ce masu tsaye da sallah ne. Ya ce allazina yuqimuna, ba allazina yu'adduna ba. Inda yana zancen yin sallah ne a wani lokaci guda ɗaya, sai ce allazina yu'adduna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Shine wancan fassarar za ta yi amfani. Iqamatu salati ko abin da ake nufi da ita yin sallah da'iman da sharuɗanta a lokacin da aka nema. Wannan shine yaren da Allah maɗauki ya mana amfani da shi a cikin Alƙur'ani. Iqamatu sala bai zo ana nufin a Qur'ani ana nufin ada'in sala ba, ballantana ka ce waɗanda in sun zo yin sallah suke kaza, ba haka ake nufi ba. Mun gane wannan? Yawwa. Wa yu'tuna zakka, kuma suna ba da zakka. Zakka Allah maɗauki ya kira ta a Qur'ani. In Allah ya ce zakka, to zakka yake nufi ta wajibi, ba sadaka ba. Amma yana ambatar sadaka yana nufin zakka.
Yana ambatar wa mimma razaqnahum, ya amfani da kalmar yunfiquna, shi ma yana nufin zakka, yana nufin kuma sadakar tatawwu'i. Amma in aka ce zakka, to ba sadakar tatawwu'i ake nufi ba. Zakka kuma in za a fidda ita sai da nisabi, sai an yi lissafi, ba da zobe kawai ake zarewa ba a yi lissafi ba. Ina fata kun fahimci abin. To waɗannan da za mu zo insha Allah za mu ji su a inda Ibn Taymiyyah ya magana, amma nan ya ɗan gutsuro kaɗan. A dunkule abin da nake so mu gaya mana, wannan istidlalin babu ilimi a cikinsa, babu nutsuwa, kuma hankalin ma bai ishe shi ba. Na fata mun fahimci abin. Yawwa, malamai ba haka suke kafa hujja ba. Ana kafa hujja da abu ne a musamman a babun usuluddin. Su malamai da suke magana musamman a mazhabar imamiyya, kullu ma yakunu min usuluddin yajibu an yatawaffara fihi shartani. Duk abin da za a sa shi a usuluddin, me usuluddin? In aka ce usuluddin ana nufin aqida. Yawwa, mas'alar aqida da wajibi ne a yi imani da ita, duk wanda ya saba za a iya kira shi kafiri. To a irin wannan matsalolin wajibi ya zama na farko sai an samu al-ihkam wal qat'. Menene ihkami? Labudda an takuna al-ayatu wa labudda an yakuna al-hadithu muhkaman, muhkamatan aw muhkaman. Ay labudda an takuna al-ayatu muhkamatan wa labudda an yakuna al-hadithu muhkaman. Mun yi bayanin muhkam, kun ji ko? Yawwa, ma'ana dole ne kafin aya ta zama za a yi amfani da ita a usuluddin sai ta zama muhkama ce. Wannan ka'idojinsu ne na masu ilmul kalam su suka sa waɗannan. A gun musulmi duk abin da Allah maɗauki ya faɗa, in dai ya yi nuni zuwa ga wannan abun, shine ma'anar dama muhkam ɗin, to labudda dama ba matsala zai shiga ciki. To amma dama maganar ɗaya ce cewa ba zai shiga cikin usuluddinin da za a iya kafurta wani akai ba sai ya zama la yahtamilu illa ma'anan wahidan. Mun gane abin? In yana da wata fassara daban yadda har wani zai iya zuwa ya ɗauki wannan ya fassara, kai ma kuma ka zaɓi wannan fassarar, to me wannan fassarar ba dama ya kafurta mai wannan fassarar, mai wannan fassarar ba zai kafurta mai wannan fassarar ba. Ma'ana dai ba dama ta shiga cikin usuluddin ɗin da za a ce wani ya kafurta in bai yadda da haka ba. Kun gane wannan? Shine sharaɗi na farko, shine al-ihkam. Sharaɗi na biyu shine al-qat'u. Sai ya zama cewa nassi ne qat'i, nassi qat'i wanda ba zanni ba. Wannan malaman ilmin kalam suka raba wannan abu, akwai nassi qat'i da nassi zanni. Zaka iya duk ayar Qur'ani nassi ce qat'iyya, mun gane? Amma qad takunu mutashabihatan wa qad takunu muhkamatan. Kuna fahimta ta? In an ce qat'i ne, ana qat'i, abin da ake nufi da qat'i ana kallon tariqatu thubut, tariqatu lusuli ilaina, hanyar da abu ya zo gare mu ita ake kallo a ce wannan tabbataccen abu ne, qat'i ya tabbata. Kaga alqur'ani ko tabbatacce ne. A hadisi ne ake cewa hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Ayoyi ko duk ingantattu ne, tabbatattu ne. Mun gane? To idan aka samu aya wadda mun tabbata qat'iyya ce, to sharaɗin ta yi aiki a wannan babin shine ta zama mai muhkama, ba ta da wata ma'anar, ba kuma sai an yi yawo an nemo abin da zai bayyana ayar ba, a ayar da za ta bayyana kanta da kanta. Yanzu misali wannan ayoyin da muka kawo, kamar bari na kawo ma misalin da Tusi ya kawo a inda maganarsa da nake faɗi ɗazu a Tibiyan. Yace daga cikin misalin ayar da zaka ce muhkama shine inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'an. Allah baya zalunta mutane komai. Ko inna Allaha la yazlimu mithqala dharra. Duk wani ayoyin guda biyu ya kawo. Allah baya zaluntar mutane komai, Allah kuma baya zaluntar mutane ko da gwargwadon ƙwayar zarra. Wannan ayar ƙuru-ƙuru take akan korewa Allah zalunci ko ba ƙuru-ƙuru take ba? Kana buƙatar ka yi yawo ka nemo sababin nuzuli sannan ka ce eh wannan ayar lalle zalunci ake nufi, Allah ake nufi, don haka baya zalunci, don haka sai a fitar da hukunci. Akwai buƙatar wannan? To shi ake nufi da muhkam, abinda baya buƙatar sai ka je yawo ka nemo masa fassara. Kun gane ko? Kamar yadda kuma la ilaha illallah ita ma bata buƙatar sai ka je wani wuri ka nemo mata fassarar cewa babu abin da ya cancanta a bauta masa sai Allah. Ina jin yanzu kun gane abu. Yawwa. To wannan ayar kun ga Ta inna ma waliyukum tana, kun ga sai da aka yi yawo cikin littafan tafsiri aka ɗebo abubuwan da suke ƙarya ne ba su tabbata ba a hanyar isnadin. Malaman ilimin riwaya sun tabbatar da babu ko ɗaya a cikin wannan riwayoyin da suke ingantattu, amma an bato a littafi suna nan akwai a littafan tafsiri da yawa an ambata. Ambato mujarradin ambato kuma ba shine inganci ba. Kun gane abin insha Allah. Yawwa, to yanzu mu zo mu ji abin da Malam Ibn Taymiyyah ya ambata. Waɗannan abubuwan insha Allah za mu zo kansu a daidai da daidai nan gaba mun zo wancan wurin, sai dai da yake lokacin zai mana nisa kafin mu zo. Malam Ibn Taymiyyah yake cewa, mu maimaita jumlar ƙarshe ta magana sa dan magana ta fito sosai ko? Yace wa hadha kadhibun bi ijma'i ahli al-ilmi bin naqli. Wannan da'awar cewa Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wai a kansa aka saukar da wannan aya inna ma waliyukum, saboda yana sallah wata ran har ya fidda zoben sa ya bayar, ƙarya ce. Yace ƙarya ce da ijma'in duk malaman da suka san harkar riwaya, yadda ake ruwaito haddathana wani hani an wani an wani an wani, duk masu ilimin wannan harkar sun san wannan ƙarya ce. Sai wa kadhibuhu, ƙaryar wannan da'awar bayyinun, a bayyane take, min wujuhin, ta fuskoki da yawa, ga su za mu ji. Minha, ya ce daga cikin fuskokin da suke nuna ƙaryar wannan labarin, anna qawluhu, shine faɗin Allah maɗauki da yake cewa allazina, a inda yake cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. Kaga cewa akai wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani ko? Yawwa, ya ce sighatu jam'in, allazina sigar menene? Mutum ɗaya ne ko da yawa? Yawwa, kaga sigar da yawa ne. Wa aliyun wahidu, shi ko Ali mutum ɗaya ne. Suna cewa wai an faɗi allazina ne don girmama Ali, saboda in ana so a girmama mutum akan yi amfani da jam'i. To amma sun manta an ambaci annabi rasulihi shi kaɗai, shi ba ce ba a girmama shi ba ko? Yawwa, galibi duk mutumin da ya kafa hujja da abu bisa ƙarya, to a cikin dalilin zai samu abin da zai ƙaryata maganarsa. Mun sha maganar wannan abin ko? Wannan ɗaya kenan. Ina so mu gama su saboda kada lokaci ya zama ya shigo ba mu gama su duka ba. Wa min ha, ya ce daga cikin su har yanzu fuskokin nuna ƙaryar wannan abu, annal wawa, cewa wawun ɗin nan laysat wawal hali, ba wawun ce da take bayanin hali ba. Me ake nufi da bayanin hali? Sun ce ne wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Su ne muminan, siffarsu ita ce masu tsaye da sallah, suna ba da zakka alhali suna ruku'u. Suka mai da kuma halin yana tsayawa ne kan ba da zakka. Mun gane wannan? Akwai malaman da suke cewa i wawul hali ce, amma halin na dukkan waɗancan ayyukan guda biyu ne, da iqamatus sala da kuma ita'iz zaka, wa hum raki'una ay wa hum khadi'una. Mun fahimci abin? Yawwa, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka cikin halin khudu'i da kaskantar da kai. Yawwa, Malam Qurtubi ma tafi ga wannan da su Alusi. Amma su a gun Shi'a wannan wawul halin ta wahum raki'una ta tsaya ne kan lokacin ba da zakka, ba lokacin sallah ba. Kaga ba dama ba za ka haɗa cewa wa yuqimuna salata wa hum raki'una, kaga ba zai tafi daidai ba, ko ba haka ba? Yawwa, sai suka ce abin da in suka ɗauki cewa ruku'u nan ruku'un sallah ake nufi, tunda dama shi suke so, in ba su tabbatar da shi ake nufi ba dalilinsa gaba ɗaya ya faɗi ai ko? Yawwa, to sai ce wawun ɗin ma gaba ɗaya ba ta halin ba ce. Iz law kana kadhalika lakana la yasughu an yatawalla illa man a'ta zakata fi halin ruku'i. Idan da abun haka yake, to da ya zama la yasughu an yutawalla ne, da bai halatta ba kenan a jibinci wani mutum a so shi, illa man a'ta zakata fi halin ruku'i, sai wanda ya ba da zakarsa a lokacin ruku'u. Saboda me? Kun gane me a ina ya hango wannan? Tunda inna ma aka ce ko cewa aka kawai wanda za ku so, wanda za ku jibince shi ya zama shine mai wannan sifar ku, Allah, manzon Allah, ko muminin da yake ba da zakarsa a lokacin da yake ruku'u. Ashe kenan duk muminin da yake ba da zakka ba a halin ruku'u ba, kar ka so shi ko?
To shi yasa sai yake cewa fala yutawalla sa'iru sahabati wal qarabati. Ashe kenan ba za a so sauran sahabbai da sauran Ahlul Baiti ba ma. Qaraba nan yana nufin Ahlul Baiti, dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama Ali shi kadai za a so, sauran Ahlul Baiti dukkan a so su. Saboda me? Ba sa ba da zakka a lokacin ruku, tunda inna ma aka ce. Yawwa. Wa minha, daga cikin dalilan kuma har yanzu, annal madha, cewa shi fa yabo, yakunu bi amalin wajibin aw mustahabbin. Ana yaban mutum ne in ya aikata wani abin da yake wajibi ko mustahabbi. Dama mun sha wannan magana ko? Ba a bauta wa Allah da komai sai abin da yake wajibi ko mustahabbi. Yawwa, wanda ya wannan ko shi ya cancanci dama a yabe shi. Yace wa ita'uz zakati fi nafsi salati laysa wajiban. Mutum ya ba da zakka a lokacin da yake cikin ainihin sallarsa, ya fidda zakka ya miƙa yana cikin yin sallah, wannan laisa wajiban wala mustahabban. Ba wajibi ba ne, ba mustahabbi ba ne, dan ba mu taɓa ganin umarni akan ai haka ba. Ba a yaban mutum ko in bai aikata abin da yake ko wajibi ko mustahabbi ba. Don haka wannan gun ba yabo ake wa wani ba. Kun fahimci abin? Yawwa. Yace bittifaqi ulama'il millati, wannan babu saɓani, wannan ittifaqin malaman milla, malaman musulunci. Fa inna fi salati shugulan, domin kuwa a cikin sallah akwai shuguli, akwai abin da ya isa ya shigaltar da mutum. Sallar ka kawai aiki ne da ya ishe ka. Shine ma'anan wannan nasin hadisi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fi salati la shugula, lalle a cikin sallah akwai shugul, akwai aikin da ya ita ya shagaltar da kai, ya wadace ka aiki, ba sai kai wani aikin wanda ba na sallah ba. Kaga ko a ce kana ba da zakka a lokacin da kake cikin ruku'u, to wani aiki ne kake yi ka hada da wani aikin daban. To kuma babu inda aka yi umarnin a hada waɗannan ayyuka tare, musamman sallah. Yawwa, wannan kenan. Wa minha, daga cikin waɗannan dalilai, annahu law kana ita'uha fi salati hasanan, inda ba da zakka a lokacin sallah wani abu ne mai kyau, lam yakun farqun baina halin ruku'i wa ghairi halin ruku'i. Inda a ba da zakka a lokacin da mutum yake sallah, a cikin yanayin sallah, inda wani abu ne mai kyau, to da ba a samu wani bambanci ba, da ba bambanci mutum ya ba da zakkan nan a halin ruku'u da kuma wani halin daban da ba na ruku'u ba, tunda dai a cikin ibada ake. Ko me ya bambanta ruku'u da sujada? Sujada ma ita ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, ko ba haka ba ne? Yawa, in ana fifita ayyuka ne, sujada ma ta fi ruku'u muhimmanci, ta fi nuna kaskanci. Don haka ashe kenan menene ya bambanta ruku'u da sauran ayyukan sallah? Za a ce sai a ruku'u za a ba da zakka. Sai yake cewa ma kai wa bal ita'uha fil qiyami wal qu'udi amkanu, mutum ya ba da ita a halin tsayuwa da halin zama amkanu, ya fi yiwuwa, ya fi sauƙi. Allah kuwa yana umartar mu ne da duk abin da yake ya fi sauƙi, ko ba haka ba ne? Yawwa, kaga asalin wannan aikin fa babu umarni a kansa, ballantana mutum yayi a yabe shi, ko ba haka ba? To ballantana a ce har a ɗora masa shi kuma ya zama ya zaɓi abin da ya fi wahala. Don in mutum yana ruku'u zai fidda zobe, hannu biyun nan sai sun yi aiki, sai sun rabu da gwiwa, ko ba haka ba ne? Za a ciro hannun dama a zare zoben a lokacin da gaba ɗaya hannun ya rabu da gwiwar, a zare shi kuma a miƙa, ana cikin hankali kuma yana wannan. Kai, Ali ya fi ƙarfin ya irin wannan abu. Ali mutum ne mai takawa, mai tsoron Allah, mai kuka in yana sallah. In yana sallarsa za ka iya cewa ice ne baya motsi, saboda irin ibada da khushu'i da Allah Maɗaukaki ya hore wa Ali bin Abi Talib. Ba a kyauta masa ba a siffanta shi da wannan abu. Yawwa, to shine sai yake cewa wa minha, daga cikin su har yanzu waɗannan dalilai da suke nuna ƙaryar wannan tatsuniya, anna aliyan, cewa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, lam yakun alaihi zakatun ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam. A zamanin manzo Allah sallallahu Aliyu asali ma bai cancanci ba da zakka ba dan ba shi da kuɗi, baya cikin wanda suka cancanci fidda zakka, yana cikin waɗanda ba su da dukiya. Kun tuna lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo masa gungu masu yawa na bayi, lokacin da aka kawo ganima, aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aliyu da Fatima suka ji labari. Fatima radiyallahu ta'ala anha ta tafi gidan babanta ta ce, ya Rasulullahi, ko za a ba mu bawa ya riƙe taimaka mana Ko baiwa ta taimaka mana, aikin gida ya min yawa. Ta ce har hannunta yana wani abu kamar kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, in ba ku wani abu da za ku riƙa aikatawa da yafi in ba ku wannan bawa ko khadim? Ta ce eh. Shine ya gaya musu in za su kwanta su riƙa tasbihi 33, hamdala 33, kabbara 34 in za a yi bacci. Ya ce wannan ya ishe ku da a ce na ɗauki bawa na baku, ku tafi. Kaga Aliyu radiyallahu ta'ala anhu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai aikin gida ma ba shi da shi, da haka baya cikin masu kuɗin da suke fidda zakka aslan. Kun gane wannan? Yawwa. Banda wannan kuma akwai abin da Ibn Taymiyyah bai faɗe shi ba, la'alla zan zo mana da littafin da riwayar nan gaba insha Allah mu karanta mun zo wurin. Al-Kulaini ya ruwaito riwaya, an tambayi ɗaya daga cikin a'imma, shin imami yana fidda zakka? Sai ce ya za a yi imami ya fidda zakka? Da sama da ƙasa fa da abin da ke cikinta nasa ne, yana ba wa wanda ya so. Ya za a yi fidda zakka? Ai shi ya fi ƙarfin ya fidda zakka. Kaga in wannan abun ka iya faɗa sai ai ba ingantacce ba ne ko? Yawwa. To kaga wannan ya nuna imami asali ba fidda zakka, ballantana ma a ce a zai fitar a cikin sallah, za a yabe shi a cikin sallah, wannan yaban ya lazimta kuma cewa shine yafi kowa, wannan yaban ya lazimta cewa wajibi ne a yi masa da'a bayan manzo Allah sallallahu alaihi shine khalifa, wannan yaban ya lazimta wanda bai da'a gare shi bai kafirta. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Wa minha, har yanzu daga cikin waɗannan fuskoki da suke nuna rashin gaskiyar wannan abu, anna ita'a ghairil khatami fi zakati khairun min ita'il khatami. Ba da wani abu wanda ba zobe ba a zakka ya fi a ce ka ba da zobe. Ka ba da zinare da azurfa, dama da shi ake aunawa, ko ba ka ba? Yawwa. Fa inna akthar al-fuqaha'i, mafi yawan malaman fiqihu, yaquluna, suna cewa la yujzi'u ikhrajul khatami fi zakka. Fidda zobe a zakka ma bai wadatar ba, zakka ba ta ba idan zobe ka fitar, don ba a auna ba, ko ba a duba ya kai nisabi ko bai kai nisabi ba. Kun fahimci wannan abun ko? Yawwa. Kaga Aliyu ko yayi abu ba tare da aunawa ba, ba tare da lissafi ba, ya fi ƙarfin in wani ne ba shi ba a iya cewa eh, amma Aliyu ya fi ƙarfin yayi wannan wasa da addini. Yawwa. Waɗannan fa hanyoyi ne kawai na bayani ta hanyar hankali. Nassin mun gama da shi. Ƙur'ani wannan ayar bata nuna wannan abun ba, ko nassoshin da aka kawo ko riwayoyin da aka kawo duk ƙarya ne. Kaga ashe kenan sai a tunatar wa mutumin da ya yadda da wannan zancen, to a hankalce ma fa abin nan naka fa ba haka yake ba. Ina fata mun fahimci abu. To shine sai yake cewa wa minha, har yanzu kuma, anna hadha alhaditha fihi annahu a'tahu as-sa'il. Wannan hadisin da suke kawowa ko riwayoyin, a cikin abin da za a fahimta shine cewa shine ya baiwa mai roƙo, mai bara, mai bara ne ya zo shi kuma ya bashi. Ya ce wal madhu fi zakati, in ji Ibn Taymiyyah, yaban mutum ko dangane da zakka, an yukhrijaha ibtida'an, shine mutum ya fidda ita daga ƙashin kansa ba sai an zo an roƙe shi ba. Wa yukhrijaha alal fauri, take abun yana kaiwa nisabi, shekara tana zagayowa shikenan a fitar a bayar, ba sai ka jira ka aje zakkarka ka yi lissafi ka gama ka aje nisabi sai ka jira sai ran da masu bara suka zo sannan ka fidda zakka. Kun fahimci wannan? Wannan shi ma ba daidai ba ne a ce an dangana wa Ali irin wannan wasan. Yace la yantaziru an yas'alahu sa'ilun, ba zai zauna a ce har sai mai roƙo ko mai bara ya zo ya tambaye shi ba. Wa minha, har yanzu daga cikin abubuwan da suke nuna wannan abu ba haka yake ba, annal kalama fi siyaqin nahyi an muwalatil kuffari. Wannan siyaƙin ayoyin da muka ji Allah maɗauki ya koro mana shine dan bayanin hani akan jibintar kafirai, kar a jibince su ko wal amri bi muwalatil mu'minin, da kuma umarni da cewa a jibinci, a so, a ƙaunaci, a taimaki muminai. Haka ne ko ba haka ba? Kama ya dullu alaihi siyaqul kalam, kamar yadda siyaƙin zancen yake nuna mana. Ashe asali ba zancen shugabanci ake ba, balantana ya shigo. Abubuwa ne guda biyu, wahidun manhiyun anhu wa wahidun ma'murun bihi. Haka ne? Abubuwa ne guda biyu, ɗaya an yi hani, ɗaya kuma an yi umarni, duk da cewa abun guda ɗaya ne. Kun gane?
Abun guda ɗaya ne. Me ma'ana abun guda ɗaya ne? Muwala. Akan maganar muwala ne, akan maganar muwala ake. An hana mu mu jibinci kafirai, sai aka umarce mu mu jibinci muminai. Ashe abin ma'ana guda ɗaya ne. Innama ja'a al-ikhtilafu min al-jihati al-muta'alliqati bil hukm. Sabanin an same shi ne ta ɓangaren ko jihar da wannan hukunci ke da alaƙa da shi. Me nake nufi a nan? Abubuwa inda aka ce mu so muminai, inda aka ce mu ƙi kafirai. Mun fahimci abin? To nan ne kawai aka samu bambanci. Amma lafazin muwala na can da aka hana mu shine nan aka umarce mu. Me nake so ku hararo a nan? In muka ce walittaka da ake nufin shugabanci ne da imama ita ake umartan mu a nan, to dole mu ɗauki cewa a siyaƙin farko da aka ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya, wannan muwalatin ma shugabanci ake nufi. Kun fahimci abin? Kenan zai zama Allah yana gaya mana, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi Yahudawa da Kiristoci shugabanni, imamai. Ko da aka gama sai aka ce kawai wanda za ku riƙa ya zama shugabanku, sai aka tsallake Allah da manzo sai aka tafi Ali. Kun fahimci abin? Kamar ba ku gane me ake so ku hango ba. In ka fassara wannan cewa inna ma waliyukum zancen shugabanci ake yi, kuma dama zancen wilayan nan shi aka ɗauko daga siyakin farko tun daga ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd har zuwa inda ya ce inna ma waliyukum. Ai kaga abu ɗaya ne, can an hana shi, nan an ba da umarnin a yi shi. Muwalati ne can, nan ma muwalati ne. Mun fahimci abin? Yawwa. To in ka fassara nan da cewa shugabanci ake nufi, to can ma ka fassara shi da shugabanci, sai ya zama kenan Allah yana ce da mu, ya ku muminai, kar ku ɗauki Yahudawa da Kirista shugabanninku. Ko? To a gun imamiyya wannan abin ya taimaka musu? Wannan gun bai taimaka ba, saboda su a aƙidar su ba iya ya zama kenan ya shugabanci an hana shi ne, an kore shi daga kan Yahudawa da Kirista. Ashe wasu za su iya zama shugabanni wanda ba Yahudawa ba Kirista ba. Kun fahimci zancen? Ashe wani ma kenan sahabi ba Ali ba, shi ma zai iya zama shugaba. Sannan ka ɗauko ka dawo kan ita ayar inna ma waliyukumullahu, in aka ce shugabanci ake nufi, ashe kenan za a ce inna ma waliyukumul Allahu, kawai shugabanku, jagoranku, khalifanku, mai hukunci a cikinku, sarkin garinku shine Allahu. Ya halatta mu faɗi wannan zancen? Wa rasuluhu, da manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sarkinmu. Sai ce wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Duk muminan duniya gaba ɗaya sarakuna ne, kowa da kowa. To in aka sai aka fassara aka ce a ba dukan muminan duniya ba, a Ali kawai ake nufi, allazina nan shi ake nufi. Amma an manta cewa wannan lafzin maula ya zo a wurare da yawa, wali ya zo a wurare da yawa, wanda ba nufin ba ma'anarsa shugabanci ba. Ayoyin suna nan insha Allah dai a kar mana azarbabi za mu zo kansu, a duk da dai zai ɗau mana lokaci, amma in munasaba ta sake zuwa za mu iya bincinar wani abun faɗa kafin mu zo kan na shi Ibn Taymiyyah insha Allah. To shine yake cewa wasa yaji'u insha Allah tamamal kalami ala hadhihi al-aya, cikakken zance akan wannan ayar yana nan zuwa, za mu ambace shi. Fa innar rafidata la yakaduna yahtajjuna bi hujjatin, ba sa yin ma'ana ba za su ba zai yiwu ba. In an ce la yakaduna, ba sa kusan yin, ba zai yiwu ba a ce su iya hujja da wata hujja, su kafa dalili da wata hujja, illa kanat hujjatan alaihim la lahum. In dai sun yi hujja da wata aya ko wani hadisi, in ka bi diddiginsa sai kaga ya komo ya rusa musu wannan aƙidar tasu maimakon ya taimaka musu. Yawwa, sai ce ka tijajihim bi hadhihi al-ayati ala al-wilayati, kamar kafa hujjar da suke da wannan ayar akan magana shugabanci, allati hiya al-imara, shine wato jagoranci. Wa inna ma hiya fil walayati allati hiya diddu al-adawa. Akwai abin da ake nufi ko akai shine ana magana ne akan jibinta da soyayya da ƙauna a wanda yake kishiyar ga abokin gaba, ko ba ka ba, kishiyar gaba. Yawwa, warrafidatu mukhalifuna laha, su kuma Shi'a suna ma saba mata. In ma an ɗauke ta wannan, in ma muka dawo kan muwalatin, Allah ya umarce mu da meye?
Maganar san sahabbai ko to su sun saba. Kaga ba su so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce mu so su ba, ba su jibince su ba, ba su kaunace su ba. Kullun la'ana da tsinuwa da kafirtawa suke musu. Kaga sun saba wa ayar a wannan fassarar, waccan fassarar kuma bata taimaka musu ba, babu inda za su samu wurin da za ta samu gurbi. Kun fahimci abin? To sai mu tsaya a nan. Tilas insha Allah darasi na gaba sai mu ƙara da abin da malamin ya ambata daga baya. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana ilimi mai amfani, ya kuma tabbatar da mu a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara addu'a Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da duk wanda Allah ya fitar da shi ta wannan hanyoyi, wanda suka kauce wa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tausaya musu, ya tallafa musu, ya dawo da su kan hanya. Allah maɗauki ya haɗa mu tare da su akan bin sunna da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. فكأنما آل النبي وصحبه، فكأنما آل النبي وصحبه روح يضم جميعها جسدا.